Bismillahir Rahmanir Rahim. Haske, kashi na 25.
Kalaman likitan da ya duba idonta suka dawo mata. Tun asali garkuwar idonta ba ta da ƙwari, abu kaɗan zai iya sawa ta rasa ganinta ga baki ɗaya. A kwanakin da suka wuce tana yawan yin kuka, wanda hakan ya ƙara wa garkuwar idon rauni fiye da da. So yanzu kuma akwai wasu ƙananan burbushin glass da suka shiga idon nata, kuma su ne suka ƙara kasara jijiyoyin ganinta. Mun mata aiki mun cire su, amma dole ta kiyaye yawan kuka. Dan idan har ta ci gaba da yawaita zubar da hawaye, idanunta kan iya daina gani ga baki ɗaya, wataƙila har abada, wataƙila kuma za ta iya warkewa a gaba. Salama ta kafe mata da ido tana kallonta. Lantana ta wanke fuskarta da murmushi, tana shigowa cikin ɗakin. Hakin farka kenan. Salama ta ci gaba da kallonta da yanayin da ita kanta ba za ta ce na miye ba. Lantana ta ajiye flask ɗin hannunta akan stool, sannan ta zauna kusa da Salami. Ya kike jin jikin naki? Da ƙyar Salama ta iya motsa bakinta wurin faɗin. Ta sauƙi. Tunda kin farka sai mu koma gida, dama likita ya ce idan kin farka za mu iya tafiya. Naman goshin Salame ya tattare guri guda, cike da abin da ya zarce mamaki. Wani gida za su tafi? Wace ce ma matar tukunna? Wani gida za mu je? Lantana ta murmushi tana gyara yafin ƙaramin gyalen da ke kafaɗarta. Gidana, ko ba kya son zuwa? Salama ta yi shiru kawai. Tarin abubuwa na kara kaina a cikin kanta. Ita ba ta kasa gane komai. Me yasa za su je gidan matar da bata sani ba? A wannan lokacin babu mai taimakon mutum sai idan zai ƙaru da shi, musamman ma mutanen birni. Kenan ita ma dai mata akwai wani abin da take buƙata a gurinta? To menene shi? Dina. Tafa take a koridan ɗakunan gidansu don ƙasa ta nufa. Tana so ta fice daga gidan kamar yadda ta saba a kwanakin nan. Cak ta tsaya, sakamakon ganin wannan ƙazamar yarinya da Tauƙir ya aura tana nufo koridan. Leɓanta na ƙasa ta cije cikin jin haushi, sannan ta soma tafiya da ƙarfi tana nufa inda Diya take. Ba tare da Diya ta ankara ba, ta ji an bangaje mata kafaɗa. Kasancewar abin ya zo mata a bazata, ya sa ta faɗi ƙasa babu zato. Kanta ta ɗan ɗaga ta kalli mutumin da ya bige ta tana sosa hannunta na dama da ta bige. Dina aga ta gani tsaye a kanta, tana mata wani irin kallo da ta saba yi mata na tsana. Yau hannunki kawai kika bige, gobe kuma hannun zai iya ɓallewa. Tunda har kika zaɓi bin hanyar jirgi a matsayinki na mota, dole ne hatsari irin wannan ya riƙa samun ki. Ki kula, Dina a gabata yafiya. Tana kaiwa na taba gurin a fusace. Ƙasa ta sauka tana nufar ƙofa, ba tare da ta yi wa kowa magana ba ta bar gidan. Ta nufi baɗin da ta saba zuwa don shan giya. Dan Bilkis ta ce mata shan giya shine zai manta da ita damuwar Tauƙir da matarsa. Kiran sunan matarsa da ranta ya sa ta da tiyarin mota ta cikin jin haushi. Tana ƙara gudun mota akan titi kamar mai shirin tashi sama. Da ƙyar Diya ta miƙe tana dafe hannunta. Gaba ɗaya ta kasa gane inda maganganun Dina suka nufa. Ita dai abu ɗaya ta gane shine Dina budurwar Tauƙir ce. Kuma tun ba yau ba dama ta san haka. Dalilin fasa aurensa ne bata sani ba. Kuma hankalinta ya faɗa mata cewar Dinan kishi take yi da ita. Inda ta fi wayo a gidan ta nufa, wato ɗakin Ikra. Ko da ta je bata same ta a ɗakin ba. Hakan ya sa ta sauko ƙasa, don ta gaji da zaman ɗakin nan ita kaɗai. Saboda tunda suka ci abincin safe Tauƙir ya fice, ya ce mata ya tafi wurin aiki. Amarya, ke ce kika sako? Cewar mama cikin washe baki. Diya ta ƙarasa sunkuya da kanta cike da jin kunya da ta zame mata jiki. Zo ki zauna tare da mu mana, cewar Umma. Kanta a ƙasa ta ƙarasa inda suke. Ta zauna kusa da Amma da ke ta jifanta da murmushi. Hirar da ta same su suna yi suka ci gaba da yi. Ita dai sai ta yi shiru tana kallon tivin da ke kunne. Hajiya Zayya. Dan Allah Lantana ki faɗa min abin yi. Cewarta tana kai kawo a cikin ɗakinta. Bayan da ta gama zayyane wa aminiyarta Lantana halin da take ciki. Daga ɗaya ɓangaren Lantana ta taɓe baki cikin takaicin ƙawar tata. Wai ƙaya so nawa zan ja miki kunni akan bin bokaye? Tun farko da suya ya fara kawo miki zancen kundi sai ke kowa, me na ce miki? Ban ce miki kada ki fara abin da ba zai ɗore ba? Zayya ta gyaɗa kanta, abin duniya duk ya ishe ta. Haka kika ce. To yanzu ba gashi abin da nake faɗa ya tabbata ba? Sai da na ce miki ki ja hankalin Tayyab da Kissa, amma kika ce ke ba haka ba, aikin bokaye ya fi saurin ci. Yanzu ga irin ta nan. Zayya ta ɗan ɗofa na duwawunta akan sofa, tana jin kamar ta zauna akan ƙaya. Yanzu me ya kamata na yi? Shekaran jiya muka dawo daga Kaduna ni da Ansatu, har na yi samuwa a hanya, amma dai ba wannan ba. Abin da zai fi ki zo nan Suleja, ki ɗan huta ko na sati ɗaya ne, sai mu san abin yi daga nan. Zayya ta yi shiru. Gaskiya a halin da Dina take ciki ba zan iya tafiya na batta ba. To ai kuma shi kenan. Ni dai wannan ne kaɗai abin da zan iya cewa da ke. Tunda kuma kin ga bai miki ba sai an jima. Ta girgiza kanta. Baki gane ba ne Lantana. Ni kuwa na gane, ai ni ma ina da ‘yar. Ba komai, sai ki ci gaba da zama a gidan har bakin ciki ya kashe ki.
Daga haka Lantana ta sauke kan layin. Zayya ta jingina da jikin kujera tana jin kamar ta cire kanta daga jikinta ta cillar, wai ko za ta huta. Gaba ɗaya ta rasa inda za ta sa ranta. Rafiq zaune yake akan kujera yana sauraron wayoyin Nadira da na banza. Sai tuhuma kansa yake yi da rashin datsan layinta tun a wancan lokacin. Da a ce yayi hakan, da yau bai samu kansa cikin halin da na sani ba. Har yanzu ya kasa yadda Nadira ita ce ta aikata masa wannan abin. Ya kasa yadda muryarta yake ji tana waya da samarin banza. Dakatar da maganganun yayi, ya cire headphone ɗin da ke kansa. Ya miƙe tsaye yana miƙa tare da salati. Yau yanayin garin babu sanyi sosai. Da haka ya ɗauki virtual reality glasses ɗinsa, ya cire farin glasses ɗin idonsa, ya saka glasses ɗin VR ɗin. Sannan ya fara yin game ɗin zombie da ya ƙirƙira da kansa. Da ya gaji sai ya ajiye fita balcony yana shan hot chocolate. Da sai ya ji gidan babu daɗi, saboda ma bata nan. Daga shi sai Kiyara da su Bulbo ne kawai a gidan. Cike tsaya yana kallon Nadirar saurayinta da ke tsaye a balcony ɗin gidanta. Tana tsaye daga gaba, shi kuma saurayin nata yana tsaye daga bayanta yana sumbatar wuyanta. Kallon su kawai ya tsaya yana yi, bugun zuciyarsa na ƙara hauhawa, kuma yana iya jin hakan ta yadda zuciyar tasa ke bugawa da ƙarfi. Nadira na ganin sa a tsaye a gurin ta ƙara sakin jikinta da saurayin nata. A ƙoƙarinta na kashe Ram a tsaye, dan burinta shine zuciyarsa ta buga da ƙarfi, ta yadda zai faɗi ya mutu da haushinta. Cike da nutsuwa kuma ba tare da ya bari ta fahimci cewa ya ji haushi ba, ya juya. Dan ba zai taɓa bari ta ga rauninsa ba. Yana saka kafarsa a cikin ɗakin wayarsa ta shiga ruri. Ya ƙarasa inda take ya ɗauka, sannan ya ɗaga, ganin Tauƙir ne mai kiran. "Salamu alaikum," ya sallama. "Wa alaikum salam, Rafiq," murya Tauƙir ta faɗa cikin wayar. Cikin dakiya Rafiq ya sosa tattoo ɗin wuyansa yana amsawa da, "Na'am, ya kake?" Tauƙir ya tambaya, dan ya san abin da Nadira ta yi wa Ram ɗin, saboda ya kira shi ya faɗa masa. "Da raina ban mutu ba," ya amsa yana kurɓar hot chocolate ɗinsa, hankali kwance. Cike da mamaki Tauƙir ya ce, "Wace irin magana kake wannan, Ram? Ban gane da ranka baka mutu ba." Rafiq ya aje jar ɗin da ke hannunsa yana ficewa daga ɗakin. "Na taɓa jin an ce ciwon yaudara kan iya kisa. Na kuma ji an ce wasu sun mutu saboda an yaudare su. Amma ni lafiya ta ƙalau kuma ina numfashi yadda ya kamata. Ina cikin ƙoshin lafiya." Daga ɗaya ɓangaren Tauƙir da ke hanyar dawowa gida saboda dare yayi ya girgiza kansa. "Dan Allah Rafiq, ka manta da ita. Ka ci gaba da addu'a Allah ya baka wadda ta fi ta." Rafiq ya zauna akan sofa yana jinjina kansa. "Bana son na sake yin soyayya, Tauƙir. Babu abin da soyayya take haifarwa sai ciwon kai da na zuciya. Ka san cewa zuciyata ba ta da ƙarfin da za ta iya ɗaukar wata damuwa bayan wannan. Don haka na haƙura." "A'a Rafiq, ba haka ya kamata ka yi ba. Idan ka manta na tuna maka cewa lokacin da Nuwaira ta yaudare ni, cewa kai na manta, kuma na manta na karɓi hakan a matsayin ƙaddara. Yanzu gashi har na yi aure. Na auri kalan matar da nake so, ta nunawa a ko'ina." Rafiq ya dariya. "Shi yasa na ga ka rufe fuskarta da heart emoji a wannan hoton da kai posting jiya da safe." Tauƙir ya dariya jin shi ma Rafiq ɗin ya gani. "Ba haka ba ne Ram, bana so duniya ta santa ne, shi yasa." Haka suka ci gaba da yi kafin suka yi sallama, saboda ma da ta dawo daga gidan ƙawarta Hajiya Saude da yake ɗan gaba da nasu gidan. Tauƙir. A gajiye ya buɗe ƙofar ɗakin su ya sa kai. Sallama yana duban farin cikin sa zaune a bakin gado tana danna wayarta. Diya ta amsa sallama tana ɗago kanta. Miƙewa tsaye tai tana ci gaba da kallonsa. Murmushi yake mata yana sauke suit ɗin hannunsa. "Barka da zuwa," Diya ta faɗa tana ƙarasawa kusa da shi, a ƙoƙarinta na karɓar briefcase ɗin da ke hannunsa. Saboda haka ta taso ta ga Gigi na yi wa Fafi. Sai da ta ɗan tsugunna kaɗan sannan ta karɓi briefcase ɗin hannun nasa. Cike da jin daɗin ladabinta da kuma nutsuwarta, ya riƙo hannunta yana janyo ta gaba. Jan hannun nata da yi ne yasa ta fama inda ta bige ɗazu. ‘Yar ƙara tai tana kanne ido, da sauri ya saki hannun nata yana kallon fuskarta. "Me ya samu hannunki?" Kanta a ƙasa ta ce, "Ɗazu ne na bige." Ta faɗa hakan a maimakon faɗin gaskiya. A ganin ta san bai kamata ta sanar da shi abin da ya faru tsakaninta da Dina ba. "Ki riƙa kula to," ta gyaɗa masa kai. "Dama haka ake tarban miji? Daga karɓa abin hannunsa sai ki juya? Ni a san da kika taho na ɗauka cewa hugging ɗina zaki yi da ƙarfi. Sannan ki shiga faɗa min yadda kika yi kewa ta tsawon ranar yau." Diya ta kalli idonsa a sanda ya kama hannayenta. Dan murmushi ta yi masa kaɗan. "Oh God, Puki. Ashe da gaske ne da aka taɓa cewa your smile is sweet than morning light. Puki, ina mai tabbatar miki idan har kika ci gaba da yi min wannan murmushin irin haka, taurari ne za su riƙa haske kamar rana." A wannan karan dariya ta yi mai sauti, shi kuma ya ci gaba da kallonta yana jin daɗin dariyar da ya saka ta. Sanda ta zo gidan ba ta walwala, amma saboda yawan kalamansa na nuna soyayya a gare ta, ya sa ta fara sakin jikinta da shi cikin kwana 4 kawai. "Ka gaji da yawa ko?" Ta tambaya tana kallon yadda duk gajiya ta bayyana akan fuskarsa. Amma duk da haka kalaman ƙaunarsa gare ta yake rerowa.
Fuskarsa ya taɓa da ɗayan hannunsa da bai riƙe nata ba. Sosai. Kanta ta gyaɗa tana zare hannunta daga cikin nasa. Ka je ka yi wanka sai ka ci abinci. Nan zan kawo maka ko za ka sauka kasa ka ci? Dan mu mun ci namu tun ɗazu. Ta faɗa tana nufar closet. Bin ta yi a baya yana faɗin. Ki ce dai kin fara zama 'yar gida. Ni kan an fara mantawa da ni. Briefcase ɗinsa ta ajiye a cikin closet tana kallon sa. Waye ya ce haka? Umma. Babu wanda ya fara mantawa da kai. Ko ɗazu da muna cin abinci sai da Abba ya tambayi ina Junior. Murmushi yana cire tie ɗin da ke wuyansa. Har da ke? Tana duba wasu kaya a cikin wata kanta ta bashi amsa da me ba? Kiran sunan Junior. Da ba na son sunan. Murmushi ta yi, yanzu fa. To, ba na ce ba. Aiku. Shiru tai saboda jiyowa da ta ga yana shirin cire rigarsa. Da sauri ta nufi hanyar fita daga closet ɗin ba tare ta faɗi abin da ta yi shirin faɗa ba. Taukir ya cire rigar yana duban ƙofar da ta zuge bayan ta fita. Ina za ki je? Ko amsa bata bashi ba ta fice daga bayin. Ko a ɗakin bata zauna ba, sai ta sauka falon ƙasa ta zauna a cikin su Ikra da ta iske suna wannan zaman nasu na hira, irin wanda suka saba duk dare. Kusa da Ikra ta zauna, wadda ke kallo a system ɗin Taj, ita da shi. Anti Diya, kin sauko? Diana murmushi ta gyaɗa mata kai. Amma yanzu fa na ga Hamma ya dawo, ko baki gan shi ba? A'a, na gan shi, ya shiga wanka ne. Ta amsa mata tana duban Bobo da ke mata magana. Anti Diya, zaki ci samosa? Tana yar dariya ta ce, "A'a Abdul, na ƙoshi." Ta kira shi da sunan shi da ta ji Umma na kiransa da shi. Wowo ya ƙara miƙo mata samosa hannunsa, wanda ya cika bakinsa da ita. Ki ɗanɗana, akwai daɗi. Ta girgiza masa kai. Wa ya faɗa maka cewar kowa irin ka ne a cici? Kai da kaga zaka iya sai kai ta yi. Bai ko ta kan Saif da ke masa gwanjo ba, ya ci gaba da aikin da ya saba, wato ci. Diana magana da Ikra, amma ta kwala mata kira. Ta amsa tana miƙewa, sannan ta nufi dining area inda ta iske Amman tsaye. Ki zo ki kai wa mijinki abinci, na ga ya dawo. Kanta ta sunkuya cikin faɗin, ya ce zai sako ƙasa ya ci. Ai ba za ki bari ya sako da kansa ya ci ba. Kai masa zaki har sama. Kuma bai kamata ki fito ki bashi shi kaɗai a ɗakin ba. Dole fa sai kina kulawa da mijinki sosai. Dan wallahi idan baki haka ba kina ji kina gani za a ƙwace miki miji. Kuma babu yanda kika iya. Kin ga har a gidan nan ma kina da kishiya. Gaban Diya ya faɗi cikin rashin sanin dalili. Saboda ita bata ga dalilin da zai sa ta tsorata da bayanan Amma ba. Saboda ta san ita bata son Perfect aga. Amma kuma ba za ta ce ta tsane shi ba. Abu ɗaya ta sani shine ya mallaki wani babban matsuguni a zuciyarta, wanda wani ɗa namiji irinsa bai taɓa samu ba. Jin hannun Amma a kafaɗa ta yasa ta ɗago da kanta. Ban haifi ‘ya mace ba Diya, amma tun bayan gani na da ke na ji na ɗauke ki a matsayin ‘ya. Idan kika lura za ki ga ban cika shiga sabga kowa a gidan nan ba, amma ke ina shiga taki, saboda ina ganin ki a matsayin ‘yata. Sannan da a ce ina da ‘ya mace mai tarbiyya da nutsuwa kamar ki, da ita za riƙa yi wa wannan jan hankalin. Amma kuma Allah ya bani ki, don haka ke nake miki. Kin san waye mijinki, ba kya buƙatar ƙarin bayani akan matsayinsa. Na san kuma kin san yadda ‘yan mata ke yawan rububansa. Idan kika yi sake za a yi miki sakiyar da ba ruwa. Ita dai Diya shiru tai tana jin nasihohin Amma gare ta. Haka kawai ta ji ƙwalla na shirin zubo mata. Ta san da cewa da a ce Gigi tana raye sanda ta yi aure, to da ita ce za ta yi mata irin wannan nasihar. Amma yanzu babu Gigi, ba kuma ta san uwar da ta haife ta ta ainihi ba. Amma sai Allah ya haɗa ta da Amma da kuma Umma, wayanda suka zame mata iyayen da bata san nata ba. Maza ɗiya albarka, je ki kai masa abincin. Kanta ta kiɗa tana shanye ƙwallarta, sannan ta nufi kicin. Har ƙasa masu aikin ke kaiwa gurin gaishe ta, abin da har yau ta kasa sabawa da shi kenan a gidan. Ita gani take yi kamar matsayinta bai kai ba. Tauƙir na fitowa daga bayi, ita kuma tana shigowa. Kallon ta tun daga sama har ƙasa. Ya ci gaba da binta da kallo har da ta isa jikin sofa ta ajiye tiran hannunta, sannan ta jiyo ta kalle shi. Ka zo ka ci abinci. Takowa ya fara yi zuwa gare ta, sannan ya zauna akan sofa yana kallon ta, yayin da take zuba masa abincin. Miƙa masa ta yi, sannan ta zauna kusa da shi, kanta a ƙasa kamar kullum. Tauƙir ya fara kai abincin bakinsa yana faɗin. Ba ni labarin yadda ranar ke ta yau ta kasance. Dubansa ta yi, fuskar nan tata har ta yi ja, alamun dai kuka take shirin yi. Plate ɗin hannunsa ya ajiye kamo hannunta. Me ya same ki, Fuki? Ba tare da saninta ba ƙwallarta ta zubo. Saurin rungume ta yana shafa kanta. Diya ta limshe idanta, a hankali ta soma jin ranta na washewa. Sai dai wannan sanyi ya ci gaba da zagawa kan fatar jikinta, daidai inda Tauƙir ya riƙe kawai. Me ya faru? Hannunta ta ɗago ta rufe fuskarta. Na yi kewa Gigi ne, ta faɗa cikin kuka. Kansa ya ɗaga sama yana ƙara matse ta a jikinsa. Gigi da Papa addu'a suke buƙata Fuki, ki daina musu kuka. Idanta ta buɗe tana ƙara lafewa a jikinsa. Mr. Perfect bana iya mantawa, har yanzu ina jin kewarsu.
Sakinta yana kama hannunta. Ki ci gaba da yi musu addu'a. A hankali a hankali za ki manta. Kalaman ban baki ya shiga nanata mata yana ƙara janta jikinsa, har ta daina kukan da take yi.
Unguwar Makoro, Suleja, da misalin ƙarfe 12 saura kwata na dare. Salami.
Sami, ni zan fita, cewar Sumayya wadda ake wa inkiya da Sumi. Bayan ta gama shirinta na fita, saboda saurayinta da ya zo yana jiranta a waje. Wadda aka kira da Sami wato Samira, ta ɗago da kanta daga danna wayar da take yi ta kalli Sumin da ke tsaye. Wai na jiyan ne ya dawo? Sumi ta juya idanta cikin gajiyawa. Eh, shi ne, ni na tafi, sai na dawo. Daga haka ta fice daga ɗakin nasu mai ɗauke da madaidaicin gadon 'yan mata guda uku. Salama da ke zaune kan ɗaya daga cikin gadajen na bin su da kallo kawai. Aƙalla yau ta kai kwana 4 a wannan gidan da Hajiya Lantana ta kawo ta. Kuma a cikin waɗannan kwanakin ta lura da halayyar mutanen gidan kaf. Dan babban gida ne mai ɗauke da ɗakuna bakwai. Huɗu daga cikin ɗakunan na ƙunshe da 'yan mata, wayanda Hajiya Lantana ke wa alhazawan cikin Abuja kawalcinsu. Ɗaya daga cikin nata ne, sai na Ansatu ƙawarta. Ɗayan kuma a kulle yake, wanda su Sumi ke sanar mata da cewa ɗakin Nadira ne, 'yar gidan Hajiya Lantana, wadda ke ƙasar Turai tana aiki. Kuma ta fahimci wani aiki Nadiran ke yi a Turai. Aiki ne irin wanda sauran 'yan matan gidan ke yi a nan, wato karuwanci. A kwananta na biyu a gidan ta gano hakan, kuma yanayin kalamansu, shigarsa da zamantakewarsu ce ta ƙara tabbatar mata da su ɗin karuwai ne. Karuwancin da ta ƙi tun tana hannun masu safarar mutane, yau sai ga ta inda ake yin sa ƙarara. Kuma sai a sanda ta fuskanci sana'ar 'yan matan, ta gano abin da Hajiya Lantana ke buƙata daga gare ta. Ita kanta ta san Allah ya mata sura mai kyau, duk da bata cika kyau a fuska ba, ba kuma wai za a kira ta da mummuna ba. Dan tana da kyau daidai gwargwado, kawai dai ba ta da manyan kyau ne. Ta yi rantsuwa, ta kuma ɗaukar wa kanta alwashi kan duk lokacin da Hajiya Lantana ta buƙaci ta yi wannan harkar, ba za ta taɓa aikata abin da take so da ita ba, ko da kuwa Hajiya Lantana za ta raba ta da ranta ne. Dama ita me ya rage mata a duniyan ne? Wannan ran nata shi kaɗai ne abu ɗaya da take jin ta mallaka, kuma a halin da take ciki yanzu ba ta jin ɗarɗan ta rasa shi. Sali, yau ba za ki yi bacci ba? Sami ta tambaya tana kwanciya akan gadonta. Sali shi ne sunan da suka raɗa mata tun sanda suka tambaye ta sunanta, ta ba su amsa da Salami. Amma sai suka ce ai Salama sunan ƙauyawa ne. Ina laifin ma ta dinga cewa sunanta Salma. To Salman ne kuma suka juya shi zuwa Sali ‘yar ƙwai. Ita ko kaɗan sunan bai mata ba. Da za su kira ta da Salman ma da ta fi jin daɗi. Bakinta ta taɓe tana girgiza kanta. Zan kwanta mana. Ai na gani har yanzu baki kwanta ba. Na fa san ke ka sace uwar ‘yan bacci. Na lura da wuri kike bacci. Salama ta ɗauke kai. Akwai ƙarancin tarbiyya tattare da matan gidan. Yawan saka zagi a magana al'adar su ce. Rashin kunya da rashin mai da hankali akan ibada duk sun bi sun iya. Tana shirin kwanciya Lantana ta buɗe ƙofar ɗakin ta shigo. Kai tsaye jikin gadon Salama ta wuce tana mata wannan murmushin nata. Hajiya, baki kwanta ba ne? Sami ta tambaya. Lantana ta zauna a bakin gadon Salami tana amsa mata da, tukunna dai, cewa ne sai na zo na ga Sali yar kwai. Cike da takaici Salama ta kau da kai. Lantana ta dawo da dubanta kan Salama tana murmushi. Ya idan naki? Da sauƙi. Ta amsa ciki ciki. Lantana ta yi murmushi. Ta lura da yarinyar akwai taurin kai. Kuma bisa ga dukkan alamu ba ta son harka irin tasu. Dan sam ta ki sakin jiki a cikinsu. Amma ba komai, a juri zuwa rafi. Kuma duk wayan amarya wata rana sai an sha manta. Da sannu za ta juya mata ra'ayi irin wanda take so, don ta mori da baiwar yarinyar. To Allah ya sawaƙe, ni zan je na kwanta, sai da safe. Sai da safe Hajiya, Samu ta amsa mata. Hajiya Lantana da ta riga ta kai bakin ƙofa ta gyaɗa mata kai, sannan ta rufo musu ƙofar bayan ta fita. Cike da takaicin inda rayuwa ta kai ta, Salama ta kwanta tana jin kewar ahalinta na ƙara cika mata zuciya. Sali, Sali, ta jiyo muryar Samili na kiranta ƙasa-ƙasa. Juya ta daga kwancen da take ta kalle ta. Me? Wallahi Sali kina da sa'a. Ki ga yadda Hajiya take kula da ke kamar kwai? Amma na ga ke sai wani babbasarwa kike yi. Salama ta ja tsaki a ƙasar ranta sannan ta bawa Sami baya. La, daga magana? To Allah ya baki haƙuri. Ni ne katsalan da na shiga sabgar ki ai. Samu ta faɗa cikin taɓi baki. Sannan ta janyo wayarta suka ci gaba da chat ita da saurayinta. Wai Lantana, yanzu me shirinki akan wannan yarinyar? Ansatu ta tambaya tana kallon Lantana da ta shigo ɗakinta yanzu. Lantana ta samu bakin gadon Ansatu ta zauna. Babu wani shiri Ansatu, kawai zan aje wa Musti ita. Na san ita za ta fi dacewa da shi. Jan ambato sunan Musti ya sa Ansatu murmusawa. Ni kin ma tuna min da shi, kwana biyu bana ganin sa. Ita ma Lantanan murmushi ta yi. Dan Mustapha shine na gaban goshinta kaf samarin da take hulɗa da su.
Saboda shi idan yayi satarsa, ita yake kawo gaba ɗaya kuɗin ta aje masa. Sannan kuma ko da naira guda baya kashewa a cikin kuɗin ba tare da ya tambayi shawararta ba. Shi yasa a koda yaushe take ji da shi kamar nadira. Yana Lagos, sun je wani aiki, kuma ya ce min wata 3 yake so ya yi a can. Sannan a cikin wannan wata 3 nake so na sauya wannan yarinyar. Cikin tattare gira Ansatu ta ce, "Sauyawa kuma? Wace kalar sauyawa?" Da farko dai dole na dage mata kan cin abincin da zai ƙara mata ƙiba. Ramata ta yi yawa, kin san Musti baya son mace ramammiya, kuma bana so ta yi ƙibar ƙwaya. Na fi so ta yi ƙiba daga ainihin jikinta. Tana da farar fata, da haka ba ta buƙatar yin bleaching. Sai dai a sai mata mayuka masu kyau da za su taimaka wa fatar ta gurin yin kyau da smooth. Sannan ina so ta waye, don wannan ƙauyancin nata zai raba musu gari da Musti. Ansatu ta kwashe da dariya, lalle Lantana. Yo ai ni da hange na ban hango haka ba. Lantana ta yi murmushi. Bari Ansatu, idan kana so ka zama boss dole sai ka faɗaɗa ƙwaƙwalwarka gurin yin nazarin abubuwan da suka dace. Yauwa, ba wannan ba. Mun yi waya da ƙaya. Daga nan hirar tasa ta koma kan ƙaya, wato Hajiya Zayya.
Masu sauraro, mi haƙuri mu dasa aya anan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.